Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Karuwan Zamani kashi na 9. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, masu sauraro.
Iman kallonta ta yi, ta shafa flat tummy ɗinta, ta ce, "Wai ba abin da zan rage gajiya ta ne, ko yana ciki ne?" "A'a, baya nan, ya tafi ƙauyensu, amma ba zai jima ba gaskiya, na san nan da ƙarfe 10 zai dawo." "A muna da lokacin riƙashewa kice." Ta faɗa tana tashi. Shiga cikin bedroom suka yi, zama ta yi a kan gadonta. Hira suka fara, sai kuma zancen nasu ya canja salo. Osokoro. Buɗe datar ta ta yi, messages ɗin Safira ne ya fara shigowa, sai na Yaya Munif. Da sauri ta shiga nasa, wani sanyi ne ya shiga zuciyarta ganin yana online. Typing ta fara yi mai kamar haka, ta tura emojis ɗin fushi. Ta ce, "Wallahi yaya, na yi fushi, tun ranar da ka kira ni baka ƙara kira na ba, ni ba zan karɓi wannan uzurin naka ba." Kiransa ne ya shigo wayar ta video call, ɗauka ta yi tana turo bakinta, dariya ya ce, "Haba my man, ashe za ki iya fushi da ni? Wallahi ko jiya sai da na kirawo ki, amma wayar user busy. Kamata ya yi fushi da ke amma ban yi ba, shine na yi miki magana ta WhatsApp." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To shi kenan, ya kake, ya ƙasar taku?" "Alhamdulillah, amma ina da correction ɗaya." Ajiye wayar ta ta gyara mayafinta da ya sauko ta ce, "Menene shi?" "Yauwa my princess, ƙasar su ba ƙasar mu ba. Bismillah, ga kofi, ko kice za ki sha?" Najila ta ce, "A'a, na gode, ba na sha ya Munif. Ka yi magana kuwa da Basma?" Ai bata ƙarasa ba ta zaro ido da sauri ta katse kiran. Allah yana gani bata san ya shigo ba. Kuma a yayin da ta gan shi ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Jikinta ne ya soma rawa ganin yadda idon Jawad ya kaɗa ya yi ja. Abinka da farin mutum, fuskan nan tasa ta yi ja, alamun ɓacin rai muraran akan fuskarsa. Tashi zaune ta yi, bakinta na rawa ta ce, "Wallahi Allah ya Munif ne." Da hannu ya mata nuni ta bashi wayar, kuka ta saka ta ce, "Wallahi shine, idan na miƙo maka ba za ka dake ni ba?" Ransa ne ya ƙara ɓaci, ya daka mata tsawa ya ce, "Ni sa'an wasan ki ne, ba za ki miƙo min wayar ba?" Ɗauka ta yi ta miƙa mai, zuciyarsa ce ta yi wani irin bugawa sakamakon ganinta daga ita sai wata doguwar riga mai siririn hannu. A haka take video call, ɗaga hannu ya zai mare ta, da sauri ta dafa kuncinta. Ta yi ƙasa tare da zindima ihu ta rufe idanuwanta. Ta tabbatar wannan marin idan ya yi mata sai ta kusan suma, domin ba za ta manta karanta da shi ba. Lokacin sun dawo daga makaranta, shi kuma ya shigo Yola gaishe da su Jadda, da yake baya sati 3 bai shigo Yola ba. Ashe tun a ƙofar makarantarsu wani yana bin su har direba ya sauke su, sai a nan ya yi mata magana ta yi banza da shi, da ya takura mata sai ta karɓi compliment card ɗinsa. Ashe duk abin da yake faruwa Jawad yana tsaye yana kallon su. Za ta tafi ya riƙo hijabinta, bai yarda ba sai ta bashi nambanta. Shi ne ya fita ya kusan marinsa, ya faffaɗa wa mutumin magana. Bayan mutumin ya tafi ya jawo ta tamkar zai kashe ta, da ƙyar Jadda ya ƙwace ta, ya rufe shi da faɗa. Sai da ta yi kwana 3 tana jinya, don haka a yanzu ma ta yi zaton idan ya mare ta su ma za ta yi. Sai kuma ta ji ya fasa, a hankali ta buɗe idanuwanta tana kuka. Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Wallahi Najila, ki kiyaye ni. Daga yau sai yau ba iya Munif ba na ƙara ganin ki kina video call da wani, ranki sai ya ɓaci wallahi. Banda tsabar rashin kamun kai, a haka kike video call ba kunya, kina nuna mai kin girma ko?" Zama ya ci gaba da cewa, "Idan aure kike so sai ki faɗa min na faɗa wa Jadda, dama shi yasa kike matsawa sai kin tafi karatun ne, ba kya so ko? Aure kike so, to shi kenan za a yi miki shi." Da sauri ta saka kuka ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi na daina abin da nake, ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri, ni ba aure nake so ba." Daga baya kenan, aure ba fashi, baba mai gadi daman yana da hali mai kyau, ko shi ko Masa'udu mai wanki da guga, duk za su iya da halinki. Da sauri ta ɗora hannu a ka tana kuka tana ba shi haƙuri, tamkar dutse haka Jawad ya zame mata. Sai da ya gama isarsa ya ce, "Daman wannan ciwon cikin da kike ai duk alamu ne na aure kike so, don haka ba fashi." Share hawaye ta ta gaji da kuka, a yanzu hawayen baya ma zubowa, sai kawai ihu da take ita ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara yin video call ba, wallahi na daina, kar ka aura mun babu ko Masa'udu, idan ka ce dole ne to don Allah ka haɗa ni da wani. Kina son Munif?" Da Da sauri ta kalle sa ta gyaɗa kanta. Ran Jawad ne ya ƙara ɓaci fiye da farko, sai da ma yayi da na sanin faɗar hakan. Tashi yayi ya ce, "Good, yayi kyau, daga ke harshe zan maganin ku. Yana karatu, ke kuma baki fara karatun ba ma. Yana neman hana ki karatun, shi ma ya kasa nasa, dole na haɗa meeting kowa ya san me ke faruwa. Ba dai aure kike so ba? Don girman Allah ka yi haƙuri, kar ka faɗa musu, wallahi ba zan ƙara ba. Ni gani ne da Baba Mai Gadi ko Masa'udu gwara ya Munif, amma yi min shiru kafin na fasa miki baki." Sarai ta san zai iya, don haka ta ja bakinta ta tsuke. Fita yayi, kifa kanta ta yi a kan gadonta tana kuka. Da sauri ta ɗago jin wayar tana ringing, ashe bai tafi da ita ba. Sunan Anta Hafsa ta gani, da sauri ta ɗauka ta ƙara rushewa da kuka. Da ƙyar ta lallashe ta ce, "Me ya faru? Yi min bayani." Kwashe duk abin da ya faru ta ta faɗa mata. Dariya anti ta, hakan da ta yi ba ƙaramin kular da Najila ya yi ba. Cikin ɓacin rai ta ce, "Anti, na faɗa miki damuwata shine kike min dariya. Wallahi sai na kashe wayar, sai ki yi dariyar ki san ranki. Duk lokacin da na bugo miki na ce miki yaya ya karya ne, kya ɗau magana serious. Don wallahi yaya da a ce a soja ya zo, gunduwa gunduwa zai dinga yi da mutane. Allah ne ya rufe asiri, yaya lauya ne, ba ɗan sanda ba ko soja. Da lamarin wallahi sai ya fi haka muni. Zama a cikin gidan nan ƙaddara ne wallahi. Don ma dai ita ma matar tasa shegiya ce, da wallahi tausayinta zan dinga ji. To ita ma ba ta da hali ko kaɗan." Anta Hafsa danne dariyarta ta ce, "To Allah ya rufe asiri dai hakan bai faru ba. To ai yanzu ke ma abin tausayi ce, tunda ke ma a cikin gidan kike. Cewa zaki ina tausaya mana da zama ya haɗa mu ɗaya, amma fa Najila, kin aikata kuskure. Ya za a yi ki video call da namiji, ko don kare mutuncin kanki da kuma Ige?" Da sauri ta ci burki saboda katobarar da take shirin yi. Da sauri Najila ta ce, "Ya Munib ne fa, ba wani namiji ba, kuma wallahi na saka mayafi, ba abin da yake gani, shi ma lokacin da ya zo mayafin ne ya cire." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To tunda baya so kuma kin ga kina ƙarƙashin ikonsa ne, bai kamata ki yi abin da baya so ba. Duk wani abu da baya so sai ki kiyaye, sai ku zauna lafiya har Allah ya albarkaci rayuwarku." Anta Hafsa kenan. Ku wallahi ba kwa ganin laifin yaya, komai ni ce mai laifi. Najila, shi fa namiji ne kuma yana gaba da ki. Najila, komai yayi don kyautatawar rayuwarki ne. Wallahi da za ki tona zuciyarsa, ya fi kowa son ki da ƙaunarki. Ko ƙuda idan har zai taɓa jikinki ya zame miki matsala, ba zai so ba. Najila, har yau kin kasa tsayawa ki fahimci waye Jawad. Turo baki ta ce, "Ya su Hajiya?" "Suna lafiya ƙalau, na turo miki atamfar ankon Topic." Wani uban tsalle ta daka ta ce, "Don Allah kai, amma na ji daɗi, amma wallahi idan muka zo ba zan dawo ba, shi kenan. Haba, na gaji da halin ya Jawad." Dariya Anta Hafsa ta ce, "Ai ke yanzu ba wanda ya isa ya raba ku da shi." "Kai anti, wannan fatan kike min kamar baki san wahalar da nake sha ba." Najila, wace wahala? Halin ki ke ja miki fa. "To zan gyara," ta faɗa tana turo baki. Da sauri ta ce, "Yauwa ‘yar albarka." Sallama suka yi ta kashe wayar. Har aka yi sallar isha'i tana zaune a gurin, don ko girki ba ta ɗora ba. Tunda ita matarsa kafar yawo ce da ita, ba ta lura da abin da ya dace, ta shige ta tafi ta baiwa masu aiki hutu, ga baiwa ta zo. Tashi ta ta cire kayanta ta shiga wanka, bayan ta fito ta shafa jikinta da turare, ta saka sleeping dress, riga da wando. Gaban rigar a buɗe take, don haka ta ɓalle boturan gaban rigar tata. Kashe fitila ta yi ta kulle ƙofar ta kwanta, lulluɓa ta yi da blanket ta fara chatting da ya Munif. Tunawa ta yi bata yi wa Anti Safira reply ba, da sauri ta shiga ta amsa sallamarta tare da yi mata ya suka je gida, ba mata online, ci gaba ta yi da chatting ɗinta. Ba ƙaramin farin ciki ya Munif yake saka ta ba, duk wata damuwa tata sai ta ji babu kaso 50 da yake uban barkwanci ne. Har 12 suna tare, kamar daga sama ta ga message ɗin Jawad, da sauri ta kashe datar ta dafa ƙirji tana zaro ido. A hankali ta buɗe message ɗin kamar haka: "Da uban wa kike chatting a wannan lokacin? Ki kashe datar ki, ki zo ina jiran ki, saura kuma ki tsaya ɓata lokaci." A hankali ta ce, "Na shiga uku, yau shi kenan, laifi kan laifi." Kunna bedside lamp ta yi ta ɗauki hijabinta ta saka, zira slippers ɗinta ta yi ta buɗe ƙofar ta fito tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ta dinga tafiya jikinta na rawa, hawa sama ta yi. Saka hannu ta yi za ta yi knocking ƙofarsa, sai kuma ta ga a buɗe take. Turawa ta yi a hankali ta shiga tana leƙa baya cikin barantar waje. Ƙara shiga ta yi, baya cikin falonsa, to yana ina?
Haka ta yi wa kanta wannan tambayar, ganin ba mai ba ta amsa, ta nemi guri ta zauna tana cewa, "Yaya, problems, ni gaskiya ba zan shiga bedroom ɗinsa ba." Ganin shiru ba shi ba labarinsa, ta ɗaga murya ta ce, "Yaya, yaya, gani na zo tun ɗazu." Shi kuwa tun shigowar ta part ɗin nasa yana ganinta har zamanta a kujera ta cikin ƙatuwar plasma da take cikin ɗakin nasa, sai ka ce TV ce, amma ba abin da yake kallo da ita, ya haɗa ta ne da CCTV kyamara. Kashewa ya tashi zaune daga kwanciyar da ya ɗaukar wayar, sai ya zuro kansa ya ce, "Uban wa ya ce miki ki zauna a nan? Me na faɗa miki shine kika zauna kina kwala min kira na zo na same ki ko? Kin fi ƙarfin ki zo gurina." Da sauri ta tashi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Najila, idan ban yi haƙuri da ke ba yanka ki zan yi. Turo ƙaramin bakinta ta yi ta bi bayansa, tsugunnawa ta yi a kusa da inda ya zauna ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, gani ina chatting ne da su Basama akan maganar bikin Yaya Tofik." Banza yi mata yana danna wayarsa, sai da ya gama abin da yake ya aje. Gyara zamanta ta ce, "Yaya, bacci nake ji, ɗaya saura." Kallon agogo ya ce, "Aikin iya zama ki chatting ko?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Najila, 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 haƙuri, haƙuri, ke kuma ba kya gyara halinki ko? Insha Allahu zan gyara. Tashi ya miƙo mata leda ya ce, "Ungwana, manta ban kawo miki ba, na ga baki bacci ba, na yi mana take away." "Yaya, na ƙoshi." Da sauri ya kalle ta ce, "Me kika ce?" "Na sha yogurt," ta bashi amsa tana wasa da hijabinta. Haɗe rai ya ce, "Ina wasa da ke, maza karɓi ko ranki ya ɓaci, a nan kuma za ki ci." Share ƙwalla ta ta buɗe take away ɗin. Shawarma ce sai kidney sauce da chips. Buɗe fridge ɗinsa ya yi, ya ɗauko mata Five Alive mai sanyi kaɗan ta ci shi ma don dai ya yi mata dole ne. Kofi ya ɗauka ya tsiyaya mata lemo ya miƙa mata, amsa ta ta sha kaɗan, ta yi gyatsa ta ce, "Wallahi na ƙoshi, ciki na tamkar ya fashe." "Ok, fita da su ki kai kicin, ki dawo za ki taya ni aiki." Tashi ta yi ta ce to. Ɗaukan kayan ta ta fita zuwa kicin ta ta ajiye su, ta buɗe ɗakinta, kai tsaye toilet ta nufa ta wanke bakinta sannan ta fito. Hawa saman ta ta shiga ɗakin ɗauke da sallama, ɗagowa ya amsa sallamarta. Ba ƙaramin bacci take ji ba, ko idanuwanta sun nuna haka. Zama ta yi nesa da shi, wata uwar hamma ta saki ta ce, "Yaya, bacci nake ji." "Ok, tashi ki tafi ki kwanta." Da sauri ta miƙe tana murna ta ce, "Sai da safe." Jawad ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Fita tai tana cewa amin tana sakowa da gudunta. Ta ƙarasa ɗakinta, toilet ta shiga ta yi alwalar kwanciya bacci. Bayan ta fito, kwanciya ta tare da shafa jikinta da addu'a. Mantawa ta bata rufe ƙofar ta ba, tashi ta ta saka key ta ajiye a kusa da kanta ta kashe komai ta kwanta. Lokaci ƙanƙani bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Jawad kuwa, misalin ƙarfe 2 daidai ya gama duk abin da ya zame mai dole, slippers ɗinsa ya saka. Ya buɗe durowa, keys ne da yawa, ɗaya ya ɗauka a cikinsu tare da duba suna, cire shi ya saka a aljihunsa, ya janyo ƙofarsa. A hankali yake sakkowa, ɗan ƙaramin tsaki ya ja ganin tabar kwan ko'ina a kunne. Kashewa ya na ko'ina ya rufe ƙofar a hankali, ya saka key ya buɗe ɗakinta. Mai da ƙofar yayi ya rufe, dim light ya kunna blue, a hankali ya saka hannu ya yaye mata blanket ɗinta. Ta yi nisa a bacci, baby face ɗinta ta yi fayau, inner cap ɗinta ta cire, gashin kanta duk ya barbaje a kan pillowcase. Button ɗin rigarta ya fara ɓallewa, ajiyar zuciya ya sauke ya kwantar da kansa a saitin zuciyarta. Da alama ba ƙaramin daɗin baccin nata take ji ba, domin a hankali bugun zuciyar take fita tamkar an tsara shi. Ɗauke kansa ya cire slippers ɗinsa ya hau kan gadon. Ya kwanta, jan blanket ɗin ya rufe su tare da juyo da ita tana facing ɗinsa. Lumshe idanuwansa yana jin wani sanyi na ratsa gangar jikinsa. Addu'a ya kashe dim light ya lulluɓe su. Wayarsa ce ta yi ringing, ganin sunan Jawad da sauri ya ɗauka yana tashi zaune. Karawa ya a kunne cikin tashin hankali ya ce, "Jawahir, lafiya kike kuka, me ya faru?" Ci gaba da kuka ta ce, "Wani mugun mafarki ne, wai kai min kishiya. Wallahi Jawad, da kai min kishiya gwara na kashe ka na kashe kaina. Ba zan jura ganin ka kana mu'amala da wace mace bayan ni ba. Babban abin tashin hankalin yadda na baka yarda a ce ka ci amana ta. Jawad, ban san irin son da nake maka ba." A hankali ya juya ya kalli Najila da ke bacci cikin kwanciyar hankali. Zuciyarsa ce ta yi wani irin rawa.
Tashi ya buɗe ƙofa ya zauna a kan luxury sofa ya ce, "Jawahir, kin san dai mafarki ba gaskiya ba ne. Akan kin yi wannan mafarkin sai kuma duk ki bi ki ɗaga hankalinki. Kar fa ki manta ni mijin mace huɗu ne, idan na ga dama zan iya har na yi kwarkwara." Wani irin zabura ta ce, "Sweet, wallahi da ko ka sake ka aikata haka, wacce ka auro ka faɗa mata ta fara ƙirgen ranar mutuwarta. Wallahi Jawad, ba zan iya jurar ganin ka da wata ba. Me na rage ka da shi? Duk wani farin cikin ka ina ƙoƙarin na baka shi. Jawad, ka dinga tuna baya." Murmushi ya ce, "Hashim, zan tuno kome." Wani sauti cikin ta yi ta shiga cikin ruɗani lokaci ɗaya tamkar tana gabansa. Cikin ɗari-ɗari ta ce, "Sweet, na kira ka kwantar min da hankali, ba wai ka ɗaga min hankali ba." Ɗan murmushi da ya tsaya iya lips ɗinsa ya ce, "Ok, yanzu dai ki koma baccinki. To kai min alƙawarin duk ya rintsi ba za ka guje ni ba, ko da a ce wani ne ya kawo maka aibuna, za ka toshe hanyar nan ka nuna min yadda da kai da ni, ba zan taɓa ha'intar ka ba, a ko da yaushe ka zamo mai yafiya mijina." Shiru ya yana nazarin kalamanta sannan ya ce, "Jawahir, akwai wani abu da kike ɓoye min ne? Kike wannan zancen? Sanin kanki ne ina son ki, ina ƙaunar ki. Me zai saka na juya miki baya idan ke ma ba juya min baya kika yi ba?" Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi sannan ta ce, "Honey, ba abin da nake ɓoye maka. Kawai dai na faɗa ne, ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Duk abin da ka ga baka so, a shirye nake ka faɗin shi, ni kuma zan gyara, ina ƙaunar ka mijina." Murmushi yayi da har sai da wushiryarsa ta fito ya ce, "Ni ma ina son ki, Allah ya bar mu tare." "Amin ya Allah, dare yayi, ka huta lafiya." "Ke ma haka." Kashe wayar tashi ya koma ɗakin ya kwanta, kwantar da Najila ya a jikinsa, ya rungume ta yana shakar daddaɗan turarenta wanda har yau ya kasa tantance wani irin ƙamshi yake. Gashi da kama jiki, shekarun jiya ma kayansa baki ɗaya ƙamshin turarenta yake. Haɗa bakinsu yake ƙoƙarin yi, sai dai ta kasa bashi damar hakan, duk da tana cikin mayan bacci akwai abin da take iya fahimta. Kuka ta saka mai mai ƙaramin sauti tana matsar da kanta. Ƙura mata ido yayi ya saka hannu ya matsar da gashin da ya rufe mata fuska. Lokaci ɗaya tausayinta ya dirar mai. Gyara mata kwanciya yayi ya tashi zaune ya dafa kansa da yake tsananin sara mai. Yana roƙon Ubangiji da ya bashi juriya da haƙuri, abin da yake gani ko giyar wake ya sha ba zai taɓa aikatawa ba, ko kallo bai ishe shi ba. Sai gashi lokaci ɗaya zuciyarsa na neman bijire daga kan tsarin da ya dasa ta. Duk da wancan ɗin zaɓin rabin cikinsa ce, bai ƙi ba ya amshe ta. Yana fatan ta zame mai alkhairi cikin rayuwarsa. Wayar sai ya duba ƙarfe 3 saura, cije lips ɗinsa ya tabbas idan ya ci gaba da zama haka ba tare da ya nema wa kansa mafita ba, akwai matsala, tamkar mai amfani da wani magnet. In har za su kasance inuwa ɗaya, tabbas mafarkin rayuwar sai ya canza salo. Dukkan wani gini da sai ya ji yana rugujewa tamkar ba da kyakkyawan tubali ya gina shi ba. Yana so ya koyi sarrafa rayuwarsa ba tare da an sarrafa mai ita ba, ta hanyar bashi doka da oda. Tun daga bayyanarta yake tunanin komai zai sauya, ashe ba haka ba ne. Rayuwar daɗin da ya yi a baya za ta juya ta zame mai ruwan zafi. Duk da a wani ɓangaren tana nan a matsayinta bai canja mata guri ba, a duk lokacin da ya ɗaga ido ya dube ta sai ya ji wani irin matsanancin farin ciki. A da yana tunanin ba wanda ya fi shi sa'a, amma a yanzu komai ya rushe, abubuwan da yake kallo su ne hasken rayuwarsa, ashe ba haka ba ne. Waɗanda yake tunanin su ne duhu a rayuwarsa kafin bayyana ɗaya daga cikin duhu, ashe su ne hasken nasa. Me ya saka rayuwa ta zaɓi ta yi mai haka? Shin wai shi ba shi da sa'a ne ko me? Rintsa ido ya cije lips ɗinsa, tunani na shirin haukata mai rayuwa in har bai farsa ba. Dawowa ya kwanta tare da canza salon kwanciyar tasu. A zafafe yake yin komai da yake baya cikin hayyacinsa. A wannan lokacin kuka ta saka da ƙarfinta saboda ya fi na jiya ciwo, ganin numfashinta yana fusga ga kuma lalurarta. Sai ya dakata, tashi ya ɗauki key ɗinsa da wayarsa ya bar ɗakin. Sai mu kasance da ku a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.